Sani Imamu Shafi'i yana daga cikin wanda malaman musulunci, musamman a immal arba ɗin nan, wanda suka fi kowa kai komo da nazara da mutane. Amma kullum cewa yake, duk sanda zan je in muƙabala, kamar yadda yanzu ana cewa muƙabala da a ce an yi muƙabala tsakanin wane da wane don a gane. To su suna yin munazara, asalin ake gaya wa abin a larabci. To in ya ce duk in za mu je wannan, ina roƙon Allah a zuciyata, Allah ya sa gaskiya ta fito daga wancan mutumin da yake ja in ja da ni, ya zama nawa ne ba gaskiya ba, gaskiya ta fito ta wajen shi. Kullum addu'an da nake kiyan. Aka ce saboda me? Ce saboda ni na riga na shirya, na yadda tsakani da Allah in gaskiya ta zo a wajen shi ba zan wata wata ba zan ɗauka.
Zai sauka daga fahimtar shi da ra'ayinsa ya koma ya bi wancan.
Zan sauka yau a wancan ni abin da na riga da haka yake fita munazara. Shi yasa ban san ni ya zama in an je tattaunawa gaskiya ma ta tabbata a wurina, tunda ni ina son ta tabbata a wurin shi ne. In ta tabbata a wurin shi.
Tamam malam, ban tambaye, na san za mu zo gaba da zai maka tambayi. To amma me yasa ku malaman wannan zamani?
A'a, almajirai su ne malamai.
Doctor, me yasa idan ana tattaunawa duk yadda kuka ga gaskiya din ba za ku sauka daga fahimta ko ra'ayi ba ku karɓi gaskiya? Sannan kuma me yasa duk yanzu kisoshin da ka kawo mana ba zagin uwa, ba zagin uba, ba habaici, ba cin mutunci, me yasa naku ku a yanzu sai an haɗa da cin mutunci da zagi?
Wato dama ladubban ne kamar haka. Na farko, shi kan shi da cikin ladabin khilaf a cire hawa, son zuciya. Duk wani abu na son zuciya to mutum ya ije shi a gefe, ya san addini na Allah ne, shi kuma yana neman yardan Allah ne, ba yana yi domin a ce shi ya fi ƙarfin hujja ba ne, ba yana yi a ce don ya yi nasara ba ne, ba yana don a yi mai kabara ko a mai tafi ba. Shi yana yi da don neman yardan Allah, yana neman gaskiya ya fahimce ta, ya tabbata a kansa don ya samu tsira. Shi ma wanda yake wannan ɗaya kenan. Na biyu, ya zama wanda kake tattaunawa da shi kana tausaya masa, kan da kake neman tsira ka shiga aljanna haka kake mai fata, yadda kake tsoron kar ka shiga wuta haka kake mai fata. To duk lokacin da ka zo zaka tattauna da shi, da wannan abin zai zo a zuciyarka. In ka zo da wannan abu guda biyun nan, na farko kai ka cire kowane irin son zuciya, ba yaban mutane ko tafin su ko abin nan ɗinsu, ko sun ce an ci ka an yi nasara a kanka, kai bai dame ka ba wannan, kai da ba su kake nema, yardan ubangijin su kake nema ba su ba. To kaga kuma shi kana tausaya masa kar ya shiga wuta kamar yadda kai ma baka son ka shiga wuta, yadda kake kwaɗayin ka shiga aljanna daidai haka kana masa kwaɗayin ya shiga aljanna. To ta ya za ka yi ƙoƙari ko da wani abu ya taso daga wajen shi mara daɗi ko mara kyau ba za ka mayar ba, saboda kai ka ɗauke shi a matsayin wani ɓangare ne daga jikinka, tunda ɗan uwanka ne musulmi, al-muslimu akhul muslim, innamal mu'minuna ikhwa.
Da zaka.
To in mutum yana jin wannan. Na uku, ilimi. Ba a tattaunawa sai mutum na da ilimi, ilimin wannan abun. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Abin da baka da ilimi akan shi kar ka ce zaka zauna ka yi muhawara akan wannan abin. Shi kuma ilimin nan ba wai satsahi ba ne, ba kawai mutum na ji kasa kaza na kaza ne kaza ne kaza ba. Ilimin nan na Imamu Suyuti da ya faɗa a Husnul Muhadara, ya ce ni duk mas'alar duniya na addini kaf, babu mas'alar da idan na ɗauki alƙalami na shiga ɗaki ni kaɗai da takarda ba zan kawo dukkanin ayoyin da suka yi magana ba a kanta ba, da dukkanin hadisan da suka yi magana akan wannan mas'alar, da dukkanin maganin sahabbai da na tabi'ai da na malamai da suka biyo har zuwa yau ɗin nan. Yana ƙarni na 10 kuma a lokacin. Ya ce to shi ba wata mas'alar da za a kawo bai mata haka ba. To wannan wani irin karatu ne, ka duba ka gani. In ya shiga ya zauna, duk ayan da ta zo an ce mas'ala kaza ce, to sai ya kawo ayoyin, sai ya kawo hadisan, sai ya kawo maganar sahabbai akan abu, sai ya kawo maganar tabi'ai, sai ya kuma jeri jerin manyan duk malaman da suka isa har zuwa zamanin shi, karni 10 nan da ya rayu, karni na 10 da ya rayu, sai ya jero ya kawo. Sannan kuma ya ce ni kuma sai in fito da na fahimtar a tsakanin haka. To ya kake ganin muku na yanzu, mutum ne da ƙyar yake kila ma ayan yana janta da kuskure, hadisin yana karanta shi da kuskure, littafin na gaban shi yana jaya, amma kuma yana ƙoƙarin ce zai jayayya akan wannan matsalar, wai ya fitar da hukunci ya ce wane ne ba daidai ba, shi shine ke daidai, su wane ne ba daidai ba, su wane batattu ne, shi shine ke daidai. Bayan ayan da take Da yake ƙoƙarin ya kafa hujja da ita ma bai ijanta ba, hadisi ma bai izin.
Mhm.
To shi yasa malamai suka ce dole mutum ya zan akwai ilimi na rusuhi, tabbataccen ilimi, kafarsa ta tabbata akan ilimi, sannan ya shiga ya zazzauna ya isa ya tattauna akan matsaloli na saɓani.
Mm.
Sa'annan abu na uku, na huɗu, shi idan mutum ana so mutumin da ya zo wajen tattaunawa na saɓani to ya zo da buɗaɗɗiyar zuciya.
Na huɗu.
Buɗaɗɗiyar zuciya kawai, buɗaɗɗiyar zuciya ma'ananta kar ya fushi, ba zai fushi ba da abokin gaban faɗa abokin tattaunawansa. Ma'anansa yana saurarensa saurara ne na basira, ba sauraron ya rusa shi ba. Saɓanin da mu yanzu a zamanin nan, da zaran kana ji mutum ƙoƙari kake ka ji kurakurin shi. Mutum yana ana magana na addini, da an zo ana tattaunawa wani matsala sai ka jance dakata, nan kayi kuskuren wasali, nan kayi kuskuren kaza. Wato dai kamar dai an zo an zauna ne ana son a fito da kurakuran juna da taɓa-taɓan juna da hafawat da zallat da afarat na yan uwa ake nema. Ba an zauna ne a saurari mutum da kunnen basira a ji cewa wannan abin inda gaskiya a wurinsa, komin kankantanta komin wahalarta zan karɓa. Buɗaɗɗiyar zuciya kenan. In abin da nake kai ko yaya na gane akwai kuskure zan saka. Ya zo da buɗaɗɗiyar zuciya. Haka sahabbai suke.
Mm.
Kuma abin da ke da muhimmanci na biyar, mu rinka tsayawa akan mas'alar da muka yi saɓani kadai. Kaga wannan ta fi komai matsala.
Mhm.
Eh, idan muka yi saɓani a wani abu, to mu tsaya a iya wannan abin ne saɓanin mu, sauran abubuwa duk mu tafi tare.
Mhm. Mm.
In babu laifi ga kissan sahabban nan ya ba mu labari, ya ba mu yadda aka ce manzo Allah sallama, ina yawan ba da misali akan shi, sai ce musu kar ɗayan ku ya kuskure sallar la'asar sai a Banu Quraiza.
Na'am. Mm.
Sun fita lokaci ya ƙure, in suna kan hanya sun nisa, suna gabba su isa garin ba, ga tafiya da saura, rana ta sunkuya da ta faɗi, lokacin la'asar zai mene?
Zai wuce.
Zai fita. Sai wasu sashi daga cikin matafiya suka ce ku tsaya mu yi sallah. Sashi na biyu suka ce a sallar me aka ce la'asar? Ko manta maganar manzo Allah ne ya ce kar mu sallah sai a can ungo?
Mm.
Suka ce eh, mu ban manta ba, ya ce ne amma saboda mu samu saurin tafiya, amma tunda tafiyar mu ya kasa ba za mu bar sallah ta wuce mu na ba, ai tafi ta ba mu yi ba. Suka ce a'a, mu dai tunda manzon Allah ya ce mana kada mu kuskura mu yi sallah sai a can, to ba za mu yi ba ko bayan isha ne sai muka yi.
Mm. Mm.
Su kuma suka ce a'a, mu da mu yi sallah.
Mm.
To ka san me ya faru?
Mm.
To nan ne inda abin yake. Sun yi saɓani akan mene lokacin da za a yi sallar al'asar, amma ba su yi saɓani a tafiya ba.
Mm. Musiba.
Wanda suka ce ba za su tafi ba, ba za su yi sallah ba, sai suka koma gefe suka ce to ku yi sallah. Waɗanda su kuma suka ce za su yi sallar sai suka yi sallar. Da suka idar sai aka ci gaba tafiya a tare.
Mm.
A nan karatun shine wai mun samu saɓani a sallah ne, kun ce ku yanzu za ku yi, to ku yi sallah, amma tafiya ba mu samu saɓani ba, za mu tafi tare, za mu jira ku, in kun idar da sallah sai mu tafi tare, ba za mu ce mu mun yi gaba ba.
Mm. Mm.
Ka duba ka gani, da aka je can shi kuma sai waɗannan suka je bayan magriba isha, su kuma za su yi sallar nasu na la'asar.
Mm.
Da suka je su suka yi sallar la'asar, kuma suna gefe suna jira su.
Mm.
Da suka idar sai aka yi sallar isha. Daga nan an mene, an wuce saɓani, saɓani ya kare kuwa.
An wuce saɓani. Na'am.
To haka ya kamata mu rinka mu'amala da saɓani a tsakaninmu. Mu san iya ina ne muke da saɓani, to mu tsaye da saɓani iyakan bakin nan. In ma mai wucewa ne, in ya wuce to ya wuce, mu ci gaba da rayuwar mu a tare. To amma matsalar mu shine inda matsalar take, idan mutum ya saba maka akan wata matsala kwara ɗaya, sai yayi ƙoƙarin duk wani alkhairi naka ya ruguza, duk wani sharri sai ya siffanta ka kafi Fir'auna, sai ya fi siffanta ka kamar wani sabon shaidan da ya sauka a duniya, saboda ka saba masa a wata matsala kwara ɗaya wadda da zai maka shi adalci, ma al'umma adalci, maka adalci, zai tsaya akan wannan abu kaza ne suke yi, ni mu ba mu yadda da shi ba, ba mu fahimci wannan fahimtar tasu ba, ba ruwanmu da wannan.
Mm. La haula wala.
Amma sauran al'amura na rayuwa da na addini sai a ranka ya yi tare.
Mm. Mm.
To da duka ba da mu samu saɓani a cikin wannan.
Mm.
Abu na shida, dole ne mutum ya sani gaskiya tana iya rabuwa biyu.
Ita gaskiya.
Ita gaskiya ma tana iya rabuwa biyu.
Eh.
Eh, gaskiya ya zama ka saba min, na saba maka, ban kana kan gaskiya, ina kan gaskiya, duka mu yi daidai.
Eh.
Eh, ƙwarai da gaskiya.
Eh.
Ai ba wai duk in an saba shikenan wannan ya yi yana kuskure ne, wallahi gaskiya ma tana iya zama biyu. Shi ma hadisi ya tabbata, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka je suna tafiya su biyu, Ruwa ya ƙare musu a hanya. Ɗaya sai ya ce mu buga taimama, sai suka yi da suka yi taimama. Suna idar da taimama suka yi sallah, suka yi taimama suka yi sallah, sun yi gaba sai suka samu ruwa. Ruwan nan da suka samu, sai ɗaya ya ce to ai sai mu yi alola mu mai da sallah. Ɗayan ya ce wata sallah za mu mayar kuma bayan mun riga mun sallar mu?
Mm.
Ya ce a tunda wancan mun yi da taimama ne, yanzu sai mu yi alola mu yi sallah da alola mu mai da ita da alola. Ya ce a'a, ni kan na riga ni sallah, kai in za ka yi abin ka kai.
Mm.
Shi ke nan ya alola shi ya sake mai da wannan sallah da suka yi. Aka ci gaba da tafiya, an kosa a dawo a zo tushen magani mai warware matsaloli, a ji kankat wanda ya zo da addinin wanda Allah ya dunkula komai na lamarin al'umma da shari'a ya bashi, to me zai ci? Aka ce ya Rasulullahi, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai ya dubi wanda ya sallah ɗaya da taimama bai ƙara na da alola ba, sai ya ce mashi asabta sunnata, kai daidai da sunna.
Mm. Mm.
Dama me muke nema?
Dacewa.
Dacewa da sunna. Kullum muna Allah ka datar da mu da sunnan manzon Allah.
Mm.
Shi sai aka ce mashi ka dace da sunna.
Sallallahu alaihi.
Ka ga na biyun nan shi kuma zai ji wani ras ko yaya, to shi matsayin shi sai aka ce mashi lakal ajru marratayn, kana da lada kala biyu, tudu biyu.
Mm. Mm. Mm.
To kaga a nan ba a samu saɓani ba, amma kuma duka akwai na yarwa?
Mun samu. Kowane babu.
Babu na yarwa. Dacewa da sunnan ne ba a nema, ko lada ne tudu biyu ba a nema?
Da gaskiya.
Duk ana nema.
Mm.
Kaga duka kowa Annabi sallama a nan ya yabi kowa kuma ya tabbatar da kowa yana daidai.
Yana kan daidai.
To masail ɗinmu da yawa irin waɗannan masail ne wanda ya kamata mu rinka kallon su, mu tausaya wa wannan al'umman ma da abubuwan rayuwa ya dame ta.
Mm.
Mutanen da ba musulmi ba da ƙasashen da ba musulmi ba suka takura mata, suna neman ganin bayanta, amma kuma daidai lokacin ita kuma take ƙara wargajewa, take ƙara rabuwa, take ƙara kushe kanta, take ƙara zagin junanta, take ƙara samun raunata kanta da kanta.
Mm.
Bayan kuma lokacin da ya fi cancanta ta haɗa ƙarfinta domin kare wannan sharrin da ake dimfarin al'ummar musulmi da shi kenan a duniya.